Barkanmu da arzikin sake saduwa da ku ta cikin wani sabon shirinmu na zauren Sheikh Muhammadu Koro da ya saba zuwa muku a wannan kafa ta Progress Radio mita 97.3. Sunana Abubakar Yahaya, kamar kullum ake jagorantar gabatar da wannan shiri, kuma Malam ya kinta kamar yadda aka saba ya zauna da ni a wato mu ɗora daga inda muka tsaya a makon da ya gabata cikin wani darasi da malam ke gabatarwa. Kamar Allah, barka da shigowa.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sai kuma za mu sake koma ga malam ɗin domin ya mana matashiya a cikin shirin kafin daga bisani ba ku dama ku shigo domin tambaya kamar yadda aka saba. Kar maka lau da aka shigo da.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum salam.
To, Malam Bakar, wannan lokaci da za mu buɗe ana cewa wai da kulli makanin makal. Kowane magana yana da muhalli, kuma kowace muhalli tana da magana. Za mu ja hankali ne akan kasan yanzu ana ta ƙoƙarin ɗebo amfanin gona.
Ƙwarai da gaske.
Sa'annan kuma akwai su ma ɓarayi, su kuma su ma suna nasu tanade-tanade wajen sace amfanin mutane a gona. To, wato abin ɓangare biyu za mu yi magana da shi.
Na'am.
Duk da dai abu na farko za mu iya jajanta masu manoma ɗin, domin amfanin ya yi ya faɗi warwas wajen saya. Sannan kuma dukkan abin da za su taimaka amfanin ya iso gida, shi kuma bai yi sauƙi ba. Misali yanzu idan za a ɗauko maka masararka daga gona, wanda zai tuƙa mota ya ɗauko maka, man fetur bai yi sauƙi ba. Haka ne?
Haka ne.
To takin da ka yi noma bai yi sauƙi ba. Ɗan barema da zai yi maka noma a gona bai yi sauƙi ba. Sa'an nan kuma waɗanda za su yi maka roro ko ɓarar masara ko girbinta duka bai a samu sauƙi ba. Kuma ba laifinsu ba ne ba a samu sauƙin ba, saboda su ma sai sun yi girbin ko sun yi ɓarar ko sai sun yi roron sannan suke iya zuwa su sayi
Abinci.
abincin da za su ci. Shi kuma dukkan kayan sarrafa abinci da za a haɗa shi ma bai sauƙi ba. Ƙololuwar abin da ya sauƙi shi ne masara ko geron ko dawar ko waken. Kusan manomi kamar asara ya yi, don yana da wahala ya mayar da wato kuɗin takin da ya kashe. To amma kuma ba yadda za mu yi, haka Allah yake hukuntawa. Kuma hakan ya hukunto, kuma ana cewa wa ma qaddara ar-rahmanu fa huwa maf'ul. Duk abin da Allah ya kaddara to zai afku, kuma ya afku. To wannan jaje ne ga waɗanda suka yi noma, babu shakka. Kuma wannan ba zai sa gwiwar mutane ta sare akan wata daminar in ta zo ba za a yi ba. A'a, za a yi. Kuma dama wai cewa ake hannun da ya ƙirga riba, to zai iya ƙirga faɗuwa kuma wata rana. A wannan karan gaskiya muna jajantawa manoma ɗin da irin abin da ya faru, domin a gaskiya an sai taki da tsada, saboda na san an saya ɗin da tsada, duk da cewa gwamnati ta yi nata ana cewa gashi gashi, amma dai ni ban tsaya da cewa sai na samu na gwamnati ba kafin nan, don na san abin da wanda dai na siya da tsada, kuma da hakan aka yi amfani. To hakan sai dai a yi haƙuri, haka Allah ya hukunta. Mai fatan cewa Allah ya saka alheri a ciki.
Amin.
Abin da ya ba mu ɗin Allah ya masa albarka a ciki. To sai jan hankali na biyu Babu shakka a yanzu akwai waɗanda su kuma sun saka kansu za su iya fita ko cikin dare ko wani abu mai kama da haka su shiga gonakan mutane su sace musu amfani. To irin waɗannan mutanen muna jan hankalinsu da kada su yi wannan aikin, domin ba aiki ne wanda zai iya baka kwanciyar hankali ba, kuma aikin ba zai fitar da kai daga talaucin da kake ciki ba, kuma ba zai kare maka abin da ke zuwa a nan gaba ba, kuma ba zai iya wadatar da kai da wannan ba. Sannan kuma sai ka kwana da shirin cewa mai wannan gonar da kai masata in ya ja maka Allah ya isa za ta kama ka, ko shakku ba mai. Domin annabi ya ce ittaki da'awatal mazlum, ka ji tsoron addu'ar wadda aka zalunce shi.
Na'am.
Annabi ya ce Allah ya ce wannan addu'ar zai ɗauke ta akan gajimare, kuma za ta isa gare shi, kuma ba ta da hijabi, kuma zai taimake shi ko da bayan ransa. To ina ga zalunci ne, babban zalunci iyaka. Tun daga farkon damina ka karɓi hayar gona watakila, ka yi sassabe, ka yi huɗa, ka yi noma, ka yi shuka, ka yi noma, ka gyara, ka saka taki, ka biya ɗan barema, ka yi duk abin da ka yi. Wata 3 kana fama da tsakani da jagale, sannan a ce maka wani ya zo da daddare ya saka mota ko ya saka Jega ya kwashe amfanin ya tafi da shi. Wannan ba ƙaramin zalunci ba ne, wannan ba ƙaramin cutaswa ba ne, wannan babu shakka wadda aka yi masa haka in dai ba Allah ya taimaka ba, ai ba mamaki hawan jini ya kama. Kuma yana kallon yanzu da shi da iyalansa ya samu abin da zai ci, amma wani ya je ya kwashe amfani. Annabi ya yi gaskiya da ya ce la'anallahu sariq, Allah ya tsine ma ɓarawo. Ɓarawo Allah ya tsine masa, la'ananne ne. Banda wuta da ruwa bana jin akwai mai yin ɓarnar ɓarawo. Domin wuta ita ne za ta lashe maka abin da kai shekara 10 kana tarawa. Ruwa zai iya lalatar da abin da kai shekara sama da 10 na lalata. To babu kuma mai raba ka da abin da ya kai shekara 10 kamar ɓarawo. So muna kira ga waɗanda suka ƙi yin noma amma kuma yanzu za su shiga jeji suna lalata amfanin mutane suna ɗebewa. Kira na biyu da muke da shi ko na uku ga manoma shi ne kada su, duk da dai wannan watakila wani zai iya cewa wannan bai shafe mu ba ko mun yi magana, amma shawara ce. Idan Allah ya baka wannan amfani, in ba wata buƙata ce kake da ita mai ƙarfi ba, kada ka yi gaggawar sayar da amfanin, tunda nomawa kai. Ka tsaya ka bi shi a hankali, ka daina ruɗuwa da masu shiga har jeji suna sayewa. Wataƙila kai ka sha wahala ne kuma su ne da samun kuɗin. To kai ma ka ɗan jinkirta, ba hana ka nake so ne ka sayar da amfanin ka ba don kana da buƙata kuma kayanka ne, halaliyar ka ce, mallakar ka. Amma dai shi hankali yana auna abubuwa, sai ka auna ka gani in buƙatar ta kai buƙata, to sai ka sayar da abin da zai biya maka buƙatar, sauran ka adana shi ka tanada ka ajiye, saboda zai kai ka zuwa gaba. Ka yi haƙuri, wannan shawara ce ba dole ba ne, amma shawara ce muke bayarwa saboda rayuwar kila tana da tsayi kuma ba a san abin da Allah zai yi ba. Amma dai ko ma menene ake ciki, magidanci da matar shi da 'ya'yan shi yana da abin da zai ci, to babu abin da ya kai wannan kwanciyar hankali. Babu kuma abin da ya fi tayar da hankali kamar a ce ga ka da mata da 'ya'ya kuma baka da abin da zaka ci, kuma baka da kuɗi, kuma ba mai taimaka maka in ba Ubangijinka ba. To wannan ɗan mai gida yana iya shiga halayya da iri daban-daban. Saboda haka muna ba ku shawara, saboda lokaci ya yi kuma lokacin da ake kallon za a fara hada-hadar ɗebowa amfani.
Sai kira na uku, ai na huɗu. Kira na huɗu shine duk wanda Allah ya ba shi amfanin gona ya yi ƙoƙari ya cire masa zakka, saboda wannan shine zai ba da albarka, kuma Allah ya ɗora maka ka cire zakkar. Dukkan abin da ka samu in ya kai nisabi ausiki 5 ɗin nan da ake magana, wace sa'i 360, to za ka iya kasawa kashi 10 ne ka fitar da ɗaya. Amma akwai wasu abubuwa da ba su da zakka irin su tumatir, irin su albasa, irin su tattasai da tumatir, irin su lemo, irin su abarba, irin su mangwaro, irin su wane ne da sauransu duka. Wannan in ka samu sai dai ka yi ihsanin da kake so, wanda kake son kai masa ihsani kamar. Amma irin su masara, irin su gero, irin su dawa, irin su maiwa, irin su alkama, irin su riɗi, irin su wake, irin su gyaɗa, irin su gujiya da duk sauransu, waɗannan ana musu zakka. Kuma duk wanda ya samu ausuki 5 ɗin nan kuma ya samu wannan sa'i 360 ɗin, to zai iya kasawa 10 ne ya fitar da guda ɗaya a ba mu waɗanda suke mabukata. Kada ka ga ƙyashin ba da wannan, domin shi ne zai tsarkake maka abin da ya rage a hannunka, kuma shi ne zai zama sanadiyar bunƙasa abin da ya rage maka a hannunka. Don haka wannan shi ne kiraye-kiraye da muke. Sannan abu na ƙarshe, kira na biyar, masu cinna ma daji wuta, su ma muna kira a gare su. Wani lokacin suna jawo masu amfanin gona asara. A nisanci wannan, shi wannan ciyawar da ganyen da kuma karan, ai dabbobinmu ne suke. Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani yana cewa falyanzur al-insanu ila ta'ami anna sababna al-ma'a sabba thumma shaqaqna al-arda shaqqa fa anbatna fiha habba wa 'inaban wa qadba wa zaytunan wa nakhla wa hada'ika ghulba wa fakihatan wa 'abba mata'an lakum wa li'an'amikum. Ubangiji ya ce falyanzur al-insanu ila ta'ami, mutum ya yi duba mana zuwa ga abincinsa wanda yake ci. Ya ce anna sababna al-ma'a sabban, mu ne fa muke kwararo ruwan daga sama, kwararowa sai mu saukar da shi. Fa ambatna fiha habba, sai mu fitar da ƙwayoyi daban-daban, da wanda ka shuka da wanda baka shuka ba, daga ruwan muke fitarwa. Wa inaban wa qadban, Allah ya ce muna fitar da inabi da sauran tsire-tsire waɗanda ake ci. Wa zaitunan wa nakhla, muke fitar da zaituni da dibinai. Wa hada'ika gulba, da gonakai masu ganye lib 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 ga sunan ana sha'awansu, duk mun fitar muku da su mun baku. Wa fakihatan wa abba, ya ce da wato abubuwan marmari irin su lemo, irin su gwaiba, irin su ayaba, irin su wane ne da sauransu, wa abban da sauran irin su tattaka da wane ne da sauransu, duka mu ne muka fitar da su. Sai Allah ya ce mata'an lakum, amfani ne a gare ku, wa li an'amikum, da dabbobinku. Kun ɗebe masarar, kun cire gyaɗar, kun ɗebe waken, to harawar fa mata'an lakum wa li an'amikum, ga dabbobinku ne. To wani kawai sai ya je ka sassaɓa ya danna ma daji wuta, abincin da dabbobin za su ci a ƙone shi. To wannan ba daidai ba ne. Saboda haka kuma masu ƙone-ƙonen daji muna jan hankalinku, kada a saka wuta a cikin daji ko a bakin gonar mutane don sun ɗebe amfanin gona. A bari dabbobinmu za su ci, sannan dabbobin kuma in su ci, mu muke cinye dabbobin ai. Duka shi yasa Allah ya ce mata'an lakum, jin daɗi ne a gare ku. Ƙwayoyin masarar da ƙwayoyin maiwar da ƙwayoyin gyaɗar da ƙwayoyin gujiyar da duk abin da kuka ɗiba na ƙwayoyin za ku ci, dabbobinku za su ci tattaka da karmami, sannan kuma za ku yanka su za ku ci. Amfani ne in ji Allah wadda muka yi muku. Saboda haka muna kira ga waɗannan ɓangarori, kiraye-kiraye guda biyar da muka yi, muna fata kowane ɓangare zai ji abin da aka kira shi a kansa. Khususan muna ƙara jaddada masu shiga jeji don satar amfanin mutane a yanzu.
Ku ji tsoron Allah, ba zai fitar da ku ba daga talaucin da kuke ciki, kuma wannan ba zai sa ku yi arziki ba, kuma wannan ba zai kwantar muku da hankali ba, kuma duk wanda ya ja muku Allah ya isa sai ta kama ku, ko ba daɗe ko ba jima za ku gamu a wajen Allah, kuma Allah zai muku shari'a.
Mm.
Ba zai yi mutum ya wata da watanni da rana da ruwan sama da iska da dare da komai yana ta ƙoƙari, sannan yanzu kai ka je cikin dare ɗaya, ko ka je da Jega, ko ka je da wani abu cikin dare, ka ɗebe abun da ya yi, ka dawo gidanka ka zo ka zauna ka ɗauka cewa Allah zai rufa maka asiri ko zai taimake ka. Abadan za ka gamu da talauci, za ka gamu da kaskanci, kuma Allah ba zai ƙyale ka ba. Da haka a ji tsoron Allah a yi wannan. Sannan har yanzu da yake kira na shida kenan tsakanin makiyaya da kuma masu manoma ɗin. Kai makiyayi kana can kana yawace yawacenka, sai da wannan bawan Allah ya yi huɗa, ya yi sassabe, ya yi huɗa, ya yi shuka, ya yi komai. Yanzu kai a ganin ka yadda yi daidai ka zo ka rinka masa barazana a bakin gonarsa za ka saka dabbobinka. Ka yi a hankali kai ma, domin wallahi Allah Tabaraka wa ta'ala ba a zalimin kowa ba ne. Saboda haka idan kiwon kake kiwo ne na gaske, ka tsaya a inda aka ce kai kiwo, amma shiga gonar wani ba naka ba ne.
Mm.
Ba zai yi mutum ya sha wannan wahala sannan wani mutum ya zo ya jefa dabbobinsa saboda yana riƙe da kibiya ko yana riƙe da adda ko dan yana jin shi wani ne, kuma ya ce ba za a masa magana ba. Kuma idan an yi haka a yi rigima har a kai ga cewa ana zubar da jini ko ana salwantar da rayuka ko kuma an cinye amfanin gonar wani.
Mm.
Babu shakka idan ka ɗauka ma kanka wai, don akwai waɗanda suke cewa wai sai dabbobi suna ta'adi suna cin haram sannan suke haihuwa. Ba wannan waye gaya maka, Allah bai yi wannan ba. Ita dabba ba ta da haram, kai ne kake da haram da aka baka kiwon su. Ka ji tsoron Allah, wato ka bar bakin gonakan mutane.
Mm.
Su kuma manoma su ma su ji tsoron Allah su daina noma burtali. Kada su shiga burtali da aka ce iyaka ne. To duk waɗannan abubuwa ana da buƙatar kowa ya tsaya akan inda aka tsayar da shi.
Mm.
To sai mu zauna la darara wala dirara.
Wala
Kuma daga ƙarshe idan kuka yi haƙuri dai, masu amfanin gona suka ɗebe amfanin gonarsu, karmamin dai daga ƙarshe naku ne, ba wanda zai zo ce muku.
Mm.
To ku yi haƙuri mana, ta yaya ɗan adam da ya shuka bai kwashe ba ka zo ka saka?
Mm.
Ai kai ma ka san ta'addanci kai. Kai kuma da ka ƙetaro iyaka ka wuce har ka shiga burtali, to kai ma ka san ta'addanci kai domin ka ƙetare iyaka.
Mm.
To sai mu tsaya akan ƙa'ida na la darara wala dirara, ba cuta ba cutaswa. Wannan shine abin da ya kamata. Muna fata Allah ya sa a fahimce mu, kuma Allah ya sa a zauna lafiya, kuma Allah ya ba mu albarkar abin da muka noma, Allah ya sa masa albarka, Allah kuma ya sa albarka cikin rayuwar mu gaba ɗaya.
Mm. Amin.
Na'am.
Allah saka da alkhairi akan makalau da wannan matashiya da muka ji waɗannan kiraye-kiraye. Muna fatan za a yi amfani da abin da aka ji domin a samu mafita da kuma waraka da ma wato ladan da ke tattare da wanda malam ya faɗi a cikin wannan lokaci. 08124333710 za a kira domin yin tambaya a cikin zauren sami kiran mu na farko. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam, wa ke magana daga ina? Muna godiya. Hello. To, muna ma fata alkhairi kai ma da fatan in ka sake dama a sake samun dama za ka ƙara shigo. Assalamu alaikum. Muna godiya, wa ke magana daga ina?
Kuna tare da Ahmadu Mai Shago na Baba da ke gargarar kuma ta jihar Borno.
Na'am, ina tambayar ka?
Malam Ubangiji Allah ya saka maka da alkhairi, mun ji da kalmar Allah ya mu ɗauka kuma mu yi amfani da shi.
Amin. Amin.
Malam, yadda kake ƙoƙarin faɗakar da mu, ina so ka ƙara mana ƙoƙari a kan ire-iren da matasa.
Mm.
Kamar ranar Juma'a akwai wani sakacin da ake yi.
Mm.
Idan mutane suna fito da suna ta surutu. Sai an tada kaza ruga da gudu a zo masallaci a yanzu a yi sallah.
Ƙwarai da gaske. Mm.
Irin wannan ta zama lafiya. Ƙara zama lafiya da sauran wannan abubuwa.
Na'am.
Da kuma shi ya
Na'am.
Malam Alaikum.
Masha Allah, muna godiya.
Ina ga kamar yana magana akan mutane ba sa zuwa masallaci ranar Juma'a da wuri ko?
Masu surutu. Da surutu ko a je masallacin a raɓe gefe a ta surutu.
Da kuma surutu.
An tada iƙama a zo da gudu.
To, ka san wato Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ɓoye irin daraja da lada da zai ba wa mutane akan wasu ibadojinsu. A hakan ya gwada mutane ya ga irin imanin da suke da shi. To wasu gaskiya ba su ci jarrabawar ba saboda ba su ga wannan girman ladan ba. Misali zan baka yanzu, da a ce gwamna ne yake cikin masallaci yana jira da jakar kuɗi, duk wanda ya shigo da wuri za a bashi dala 1,000 ko za a bashi naira 10,000 saboda ya zo masallaci da wuri. Wallahi tallahi duk masu surutun nan ba mai tsayawa.
Shi ne a sahun farko ai.
Kowa masallacin zai shiga.
Za su tura mutane su shiga sahun farko.
To amma kuma ai ka ji abin da annabi ya ce, wanda ya je masallaci daga farko to shi darajarsa kamar mutumin da ya yanka raƙumi ne ya soke shi ya ba da sadaka, kuma wannan ladan haka za a bashi.
Abinci. Sallallahu alaihi wasallam.
Sannan kuma za a gafarta masa kurakuransa na waccan juma'a zuwa ta wannan juma'ar, kuma har ma da ƙarin kwana 2, kaga kwana 10 kenan. To yanzu mutumin da ya san wannan darajar shine zai zo ya raɓu kai a gefe ya tsaya yana surutu bai shiga ba. Sannan Du'atul Murshid wani littafi ne, abin da ya kawo a ciki ya ce ƙofofin masallaci dukkansu, kowane irin masallacin juma'a, duk yawan ƙofofin da suke jikinsa, a kowace ƙofa akwai mala'ika, domin a kowace ƙofa akwai masu shiga. Duk wanda ya shigo mala'ika zai rubuta sunansa. Amma daga lokacin da liman ya hau kan mimbari ya fara huɗuba, to an rufe wannan rubutu.
Na'am.
Yanzu kana jin yanzu inda gwamna ne zai tura masallaci ya ce to kafin liman ya zo duk wanda ya zo a rubuta masa sunansa saboda bayan sallah yana da 5,000. Mutane za su yi gaggawa?
Da gudu ma.
To kaga kenan Allah yana gwada mutane ya ga duniya suke so ko lahira. Saboda haka duk wanda zai je ya tsaya yanzu ya makale a gefe, ina gaya maka ba lahira ce ta dame shi ba, duniya ce ta dame shi.
Sunan shi ma absent.
Kuma absent ne don ba a rubuta shi cikin ma waɗanda suka zo ɗin ba.
Ƙwarai da gaske.
Amma ba wai bai samu sallah ba ne, ya samu sallah amma absent. Saboda haka in za a kira sunayen waɗanda aka yi musu rijista shi baya ciki, amma dai sallarsa ta je. Kamar yaro ne a makaranta an gama kiran suna sannan ya zo, kaga dai darasi kan an yi da shi, amma dai sunansa baya cikin waɗancan, amma dai ya samu darasi. To haka shi ma lamari ne. To sannan mutane su je, kuma galibi dama irin wannan abun ya fi faruwa da matasa, domin su ne suna ganin ba za su mutu da wuri ba dama. Su suke ganin duniya har yanzu da saura a wajensu. Amma manyan mutane tsofaffi da wuya ka same su sun je sun yi irin wannan. Sannan banda wannan kuma za ka iya samun mutanen da suke huɗuba, ana huɗuba suna surutu. To su kan waɗannan ma abin da ake jin tsoro shine juma'ar ma za su rasa ta gaba ɗaya. Domin ya zo a cikin Riyadu Salihina da sharhinsa ana cewa ire-iren waɗannan mutanen suna rasa juma'a ne, domin sun aikata lagawu, lagawu kuma yana kore aikinsu ne. Saboda haka kiran da muke wa matasa shine su fa sani ita wannan duniyar da ake cikinta, a cikinta ne ake iya cire wani lokaci sai a ba ma Allah, ka yi masa ibada akan yadda yake so. Kuma fa juma'an nan sau ɗaya ake yin ta a sati. Kuma za ka iya zuwa duk inda ka je minti 15 in ka zauna to liman ɗin ya gama kusan huɗubar da dukkan sallar, ko zuwa 20 ko 30 ko 40 an gama. Yanzu waɗannan mitocin kai ba za ka iya bayarwa don ka samu gafara ba? Don a gafarta maka abin da ka yi na satin gaba ɗaya a yafe maka shi har a ƙara maka kwana 2. So Kaga darajojin da Annabi ya faɗa kenan. Akwai masu zuwa a sa'a farko kamar ladan wanda ya yanke raƙumi, mai zuwa na biyu wanda ya yanke bijimi, mai zuwa na uku wanda ya yanke rago, mai zuwa na uku wanda ya yanke zakara, mai zuwa na uku wanda ya ba da koyin kaza, wa zuwa na kaza da kaza wanda ya zama zero.
Mm.
Shi kuma an ɗebe ne ma. To bayan ziron ya samu kuma ga lagau, kuma ga surutu. Da yawa haka ne za ka ga mutane suna can har liman ya gama huɗubarsa ba ji suke ba, ba abin da suke ji sai an tada kabbara.
Ƙwarai da
Wani ma an tada kabbara sai ya ji an gama karatun Fatiha an shiga sura, ana gab da sura ta kare sai rugo a guje, nan ma yana haki ba a nitse ba. Kuma duk da haka so yake sai a bashi aljanna, aljanna da tafi duniya da abin da ke cikin ta. Ai akwai rena sha'anin Ubangiji a cikin wannan al'amari. To muna jan hankali ga matasa, sai dai babbar matsalar yanzu wannan maganar da muke, waɗanda duk suke wannan aikin ba sauraron ta suke ba, ballantana ma su gyara. Shine babbar matsalar da ake samu. Shi ma da abin ya dame shi ya dame shi. To yanzu waɗancan mutanen da suke wannan aikin ba sa jin abin da ake. Saboda haka juma'a mai zuwa ma zai ga abin da zai faru har yanzu. Kamar dai ga yadda, domin masu irin wannan halin ba sa sauraron kowa.
gaskiya.
Masu irin wannan halin ba sa sauraron kowa, ko a masallacin idan liman ya ruku'u suka rugo a guje suka yi kabbara, wata kabbarar ba a tsaya mata ba ta haramar ma, haka an yi ta a sunkuye haka aka tafi, liman yana sallamewa za su tashi, kuma ba azkar din da za su, duk haka suke.
Mm. Mm.
Saboda haka waɗannan ba sa sauraron kowa, sai dai Allah ya shirya mu kawai.
Mm.
Na'am.
Na'am. To Allah saka da alkhairi. Assalamu alaikum. Wa ke magana daga ina? Hello? To layin naka ma yana rawa, ba ma jin ka da kyau. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Wa ke magana daga ina?
Ina magana da Alhaji Idris daga nan Tudun Wadan Fantami.
Na'am.
Abubakar ya da kai da shi ga da kuro. Allah ƙara muku daraja, Allah ya rayuwa albarka.
Amin, muna godiya malam.
Amin ya Rabb.
Allah ya amsa.
A tambayoyi na guda biyu ne malam.
Mm.
Na farko malam ya yi haƙuri, kai ma ka yi haƙuri. Idan mutum ya bugo waya, mu masu sauraro ba ma jin abin da yake tambaya. Kai kana jin abin da yake tambaya. Ka yi haƙuri idan ka ji ka sake fitowa ta tambayar malam ya ji.
Mm.
Mun kawai sai dai mu ji ansa, ba ma jin tambaya.
Na'am. To, babu laifi.
Tambaya na cikin tambaya na biyu kuma malam meye matsayin musulmi ya zanna a cikin al'umma, al'umma tana kallon sa yana sai da ƙwaya, ƙwayan nan kuma yana cutar da al'umma, hasali ma da shi ake ta kashe kashen nan, kuma duniya tana kallon sa, ko da hukuma ba za ta yi magana ba, akwai dama musulmi ya fito ya kai ƙara ma'ana gaban mai anguwa ya yi magana, a yi magana.
Mm. Mm. Mm.
Da fatan ku tashi lafiya.
Na'am, to masha Allah. Na farkon dai ba tambaya ba ne. Dai kan tambaya ne.
Eh, na farkon wannan roƙo yake yi, kuma wani lokacin gaskiya ne.
Daga masu maganan ne.
Eh, daga masu maganar wani lokaci wani baya ɗaga muryarsa idan zai yi magana, wani kuma ya kunna rediyonsa muryarsa sai ta kasa fitowa akan yadda ya kamata.
Mm. Bari mu
Amma dai duka dai za mu yi ƙoƙari mu ga cewa mun gyara, domin ko saurare kake yi za ka so ka ji tambayar kuma za ka so ka ji amsar da za a bayar a kai.
ƙwarai da gaske.
Wannan gaskiya ne.
Na'am.
To kamar yadda ya tambaya cewa mutum musulmi a cikin mutane a anguwa kuma yana sayar da ƙwaya, kuma an zura masa idanu. Wannan addini baya yarda da wannan. Addini bai yarda wani ya cutar da wani ba. Hasali ma sayar da ƙwayan nan haramun ne. Domin duk abin da zai saka maye ya gusar da hankali haramun ne sayar da shi, haramun ne kyauta da shi, haramun ne.
Mm.
Kuma ina ga a doka ta ƙasa ba dai ni ba masaninta ba ne, amma na sha kamar jin ana cewa idan mutanen anguwa ba sa son abu to su kai ma hukuma. Ko mutum ya zo ya kafa muku gidan kallo a anguwa yana lalata 'ya'yanku, Ko mutum ya zo ya rinka fitowa yana yin wani kitso, yana saka ɗan kunne, yana mayar da kansa mace, ‘ya'yanku suna kwakwafa, suna koya, suna masa biyayya.
Mm.
Ko ya zo ya kafa muku wani abu na batsa na lalata tarbiyyar mutane, ko kuma ya zo ya kafa wurin sayar da ƙwaya. To na sha jin hukumomi suna magana waɗanda duk mutanen anguwa suka ga irin wannan su yi reporting. Sai dai muna son kuma ita hukumar yadda take faɗan waɗannan maganganu ya zama idan an kai report ɗin za su yi aikinsu yadda ya kamata. Ma'ana kenan za su hana wannan abu.
Mm. Mm.
Domin kada mai anguwa ya karɓi kamasho a hannun mai sai da ƙwaya ya shiru. Kada jami'in ɗan sanda ko DPO ko wani a kai masa irin wannan ya haɗa baki da mai yin aikin ya karɓi cin hanci ya ƙyale shi, ya zama kuma yana cutar da al'umma. Ya zama yanzu ga al'ummar ce da yawanta da komai, amma ta kasa amfana da komai. Ta zama kamar yuyuyu, mutum ɗaya ya gagare su saboda cin hancin da ya ba ma hukuma, hukuma ta kuma ƙyale shi yana yin wannan abun, kuma ana ci gaba da haukatar da mutane. To idan irin wannan hukumar ta yi irin wannan, to ita kuma sai dai Allah wadare da irin wannan hukumar, sai dai a ja mata Allah ya isa, sai dai a barta da Allah, kuma ita ma a kai ta ƙara wajen Ubangiji, domin Ubangiji zai iya lalatar da ita ita ma. To duk wanda dan mulkin sa ya haɗa baki ake cutar da al'umma, Allah ba ƙyale shi zai ba. So su hukumomi su ji tsoron Allah, su kai su kama irin waɗannan mutane su hana su wannan aikin.
Mm.
Mutumin da zai zo ya kasa sayar da ƙwaya a cikin mutane, ya kafa musu gidajen rawa, ya kafa abubuwan batsa, ya rinka lalatar da yaran da ya kamata su je makaranta ba sa zuwa makaranta, madadin su yi ma iyayensu biyayya ba sa yi, madadin ƴaƴan nan su zamanto nagartattu masu ibada, yau an kangarar da su, sai dai su je su saci kayan wasu mutane kuma su zo su sayi ƙwaya a gurinsa. Bayan an yi wa mutane sata kuma a zo a sayi ƙwaya a gurinsa kuma a haukata 'ya'yan mutane, kuma ana zaune ana kallon sa a anguwa. Ai ba hankali a cikin wannan al'amari, ba hankali. Kuma idan hukuma ba ta ɗauki mataki ba akan wannan, to ban ga abin da za ta yi wa mutane kuma ta yi wa al'umma ɗin gwaninta ba, in dai ba za ta iya irin wannan ba.
Mm.
Saboda haka wajibin hukuma ce ta yi wannan, kuma wajibin al'umman ne su kai report, kuma wajibin masu anguwanni ne su ji tsoron Allah, su ji tsoron Allah kuma su tsare jama'ar da suke mulka a kansu, a haɗa kai da su, a haɗa ƙarfi da ƙarfe. Mai anguwa ya jagoranci mutane a kai ƙaran mai sai da ƙwaya wajen waɗanda suke kama waɗannan abubuwa. Amma idan mai anguwa zai karɓi ɗan kamashin yan 5,000 ya ƙi kaiwa, wataƙila ma har in an zo bincike ce shi ba haka ba ne, bai san ma da irin waɗannan abubuwan ba, yi wata ƙarya. So Allah yana kallon ka mai anguwa, kuma wallahi zai yi maganin ka. Akwai lokacin da za ka fita daga mai anguwa a saka ka cikin likafani, kuma a kai ka cikin ƙasa, kuma a bisna ka, kuma ba mai maganar mai anguwa sai dai maganar mai gaskiya.
Yeah.
Ba mai anguwa ba kake a lokacin, kana maganar mai gaskiya ne kuma baka zo da ita ba. Don haka mu taru gaba ɗaya mu ji tsoron Allah, kada mu bar abin da zai cuci wannan al'umma ɗin. Muna kallon sa kuma muna da yadda za a yi mu kawar da shi. Mu ji tsoron Allah. Yasa mutane duk wanda ya shigo muku da wani abun da ba ku gane ba, ku kai ƙara wajen hukuma.
Mm.
A kai wa hukuma cewa muna ganin yara suna sayan ƙwaya suna abubuwa bai kamata ba, ko kuma a'a ya zo ya kafa mana gidan shashanci ne ana lalatar da tarbiyyar 'ya'yanmu, ba za mu yarda da wannan ba. Yawa, amma kaga ai wanda ya zo ya kafa muku asibiti ai ya taimake ku, ko wanda ya zo ya kafa muku transformer ai ya taimake ku, ko wanda ya zo ya tona muku bohol ai ya taimake ku, ko wanda ya zo tona ya kafa muku islamiyya ai ya taimaki anguwa.
Ƙwarai da gaske. Mm. Mm.
Amma haka kawai wani ya zo ya kafa sai da ƙwaya kuma a ƙyale shi, wani kuma ya zo ya kafa gidan rawa kuma a ƙyale shi, wani ya zo ya kafa gidan batsa kuma a ƙyale shi, wani ya zo ya kafa gidan caca a ƙyale shi.
To ko wani mutum ne ba su haya a wannan gurin, ya kamata a ja kunnensa ya karɓe wannan hayar, domin duk abin da zai cutar da al'umma bai kamata ka ba da shi haya a rinka cutar da mutanenka kana anguwar ba dan ƴan kuɗin da kake samu. Ya kamata ne a gyara al'umma, bai kamata a bar irin waɗannan mutanen suna irin waɗannan abubuwa ɗin ba. Kuma hukumomi idan an kai musu report, muna roƙon su su kuma su ji tsoron Allah, kada su karɓi wani abu, su tsaya su yi aikin su tsakani da Allah. In na hanawa ne su hana, in na tayarwa ne su hana su tayar, idan na sa doka ne su saka doka, duka dai abin da ya dace a yi a yi shi, sai mu zauna la darara wa la dirara, ba cuta ba cutaswa. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Bari mu je ga mai kiran gaba. Assalamu alaikum. Na'am.
Barkan ku da rana.
Barka, wa ke magana daga ina? Har yanzu layin naka yana cikin cewa.
Bakwai jera.
Muna jin ka, yana yin sama da ƙasa ne haka ba, yana ɗan tsinkewa.
Allah mata ne da zakka.
Ayya. Ba ma jin
Ina cire gujiya ta sayarwa.
Ayya, abin baya fitarwa.
Gujiya?
Sai ba.
Ka yi haƙuri, wallahi baya ba ma gane me kake faɗa.
Abin baya fita malam, ba ma jin wallahi, kai haƙuri. Maganar ba ta fita kwata-kwata.
Ba ma jin kwata-kwata, ba ma gane.
Ayya, subhanallah. Ai kuma sai a haƙuri.
Assalamu alaikum.
Alaikum.
Wa ke magana daga ina?
Suna magana da Nura Fanin nan. Ina tare?
Daga ina? Muna tare.
Yawwa, ga tambaya na ga malam.
Mhm.
Malam, za ka ga wani da kai makwabci da makwabci an ka wani gaba san irin gaban ba.
Maƙoci da maƙoci. Ana gaba.
Na
Eh, za a nuna gaba ba wannan bai ba wannan magana wannan ba haka.
Na'am.
Malam, don haka shi wannan wanda bai san inda gaban ya kulla ba sai ya dace haka. Sai da laifi a wajen Allah shi ne muke so mu ji malam.
kai ka ji abin da ya faɗa ko?
Ya sauka. Ƙarshen ne wanda ya
To wancan shi ya sa mana ka'ida, ya ce idan in ban ji ba kai ka ji to sai ka fita.
sai ya sa
Ni dai na ji dai ana gaba kawai.
sun ji suna sauraron su ga na gyara nan.
Ana gaba tsakanin makwabci da makwabci, amma ya yi wata magana wacce ba mu ji ta ba kuma a ƙarshe.
A ƙarshen ne.
To kuma dai menene ɗan abin da za mu ɗora a kai shi ne, gaba da kowa da kowa ma baya halatta, balle makwabci da makwabci, wanda annabi ya ce Jibrilu bai gushe ba yana min wasiya har sai da na yi tsammanin makwabci zai gaji makwabci saboda girman haƙoƙi da ke tsakanin.
Na'am.
To kuma yanzu a ce suna gaba, wannan baya yi ma wannan magana, wannan baya yi wa wannan magana. Hatsarin da muke jin kada ya samu irin waɗannan mutanen shine hatsarin asarar lahira.
Mm.
Domin wani hadisin manzo Allah ya ce ranar Litinin da Alhamis Allah yana saka mala'iku su rinka kaiwa ayyukan mutane gurinsa. Wato shine za a karɓi aikin ko ba za a karɓa ba. An yi takin ɗin wannan aikin an karɓa ko ba a karɓa ba.
Mm.
Amma sai manzo Allah ya ce Allah ya ce akwai wasu mutum biyu da su ba a duba fayil ɗinsu. Allah zai ce a ajiye fayil ɗin ba zai duba ba. Mala'iku sun ce, dan me ya Allah? Ya ce saboda suna gaba da juna, idan suka haɗu wannan sai ya bijire ma wannan, wannan ma ya bijire ma wannan. In sun haɗu sai wannan ya kawar da kai, wannan ma ya kawar da kai, ba sa magana. To kaga har yanzu aikin su ba a fara dubawa ba. To idan ku har ɗan adam ya shiga lahira ya mutu kuma aikinsa Allah baya dubawa, to ko ba a gaya maka ba ka san yana cikin hatsari. Ba a duba aikin. So da Allah mutane su yi haƙuri, ni ban ga wani abu a duniya da zan sa in yi gaba da kai ba, ban gan shi ba.
Mm.
Me ne a duniya kam? Gida ko mota ko kuɗi ko abinci, ina ce dai su ne dai ake ta mutuwa a kansu ko?
Mm.
Ka yi riga, ka yi gida, ka yi mota, ka tara kuɗi, to dukkansu ba wanda ake zuwa lahira da shi. Aikin da ake zuwa lahira da shi kuma Allah ya ce bai karɓa ba. To yanzu ka mutu, Ka bar gidanka ga nan gidan kusa da makwabci, ga dukiya ga motoci, duk ka tafi ba za su maka amfani ba. Kuma dalilin makwabcinka baka magana da shi, yanzu ka shiga hannun Allah kuma bai karɓi aikinka ba. To me kenan wannan, me amfanin sa a wajen ka kai? Wani amfani ka ci akan wannan? To kuma shi ma da ka mutum baya magana da kai, yanzu shi ma idan ya mutu ba a samu sulhu ba, shi ma inda aka jinkirta masa me amfanin jinkirin nasa, tunda shi ma an mutu baya magana ba a karɓin ba. Mutane idan za su yi haƙuri su yi haƙuri kawai su yi rayuwa su, wannan shine duk abin da aka maka kamar da shi shiririta ne kawai, wasa ne. Idan kuka ga muku sallama kawai ku gaisa, ya na ga kaza, lafiya lafiya, ai shikenan. Idan kuma na maka laifi ne aka gawa ne wannan abin da kamun ban ji daɗin sa, da Allah kada a sake, shikenan ba an gama.
Mm.
A madadin ku zauna kowa yana azabtar da kansa. Domin Malam Bakar, in kuna gaba da wani ba kwa magana, ina jin in kun gamu dai azaba kuke ma kanku, don daga gagan shi zuciyarka za ta tsinke, ba ka son yin magana da shi, kuma za ka kawar da kai, daga nan kuncinka sai ya taso.
Za ta tsinke ƙwarai. Mm.
To ayi magana mana, Allah ya warkar da zukata, kowanne farin ciki ya shiga masa zuciya, bai fi sauƙi ba. Saboda haka gaba wata mummunar aba ce. To don haka bai ba mu ji ƙarshen tambayarsa ba, amma dai wannan nasiha ce muka ɗora saboda akan gabar.
Mm. Mm.
Kuma duk wanda kai gaba da shi wata rana sai ka neme shi ka rasa, ko shi ya neme ka ya rasa, ko kuma a ce maka o wane ya mutu, sai ka tuna ba kwa magana ko?
Ƙwarai.
Da haka za ka tuno shi, wane ya rasu, aiko har ya mutu ba ma magana, to sai me?
Mm. Sai ka ce wani gwaninta.
To yanzu in Allah ya tambaye ka me za ka ce masa? Bayan Allah ya ce ku yi sulhu, innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu, a wani gurin ce fattaqullaha wa aslihu zata bainakum, ko wani gurin ce wasulhu khair.
Mm. Mm.
Duk waɗannan ayoyi ne wanda Allah yake nuna a yi sulhu, a yafe ma juna, a yi magana, a yi haƙuri. To kun ki, to me kuke son a yi muku?
Azaba.
To kaga ai wannan kuma ku kuka jawo ma kanku, amma duk ƙofar rahama Allah ya buɗe muku.
Gaskiya ne.
Idan kun toshe ma kanku kuka je kuka same shi, to wallahi ku za ku girba, kuma ku za ku ji abin da za ku ji. Allah ya sauke.
Amin, Allah saka da alkhairi. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Abubakar yaya barkan ku da war haka.
Barka dai.
Da to kai dai kana tare da Manu Gwamnan Shani Borno State.
Na tabbatar kowa yana jin ka yanzu har masu sauraro.
Gaskiya har ga Allah ce maganan ka wanda ka fara da shi har ga Allah ka taba mutane inda yake masa daidai.
Masha Allah.
Na'am.
Abubakar ya yanzu haka buhun shinkafa naira 30,000, buhun butan feshi na wake naira 18,000. Abubakar ya kana buƙatar 8 ko 10 sai ya za ka saya.
Gaskiya.
Ka sai buhun taki naira 60,000 70,000, har ga Allah buhun shinkafa naira 30,000 in za ka sayar da shi a gida. Ba ka so ka je kasuwa naira 24,000.
Mm.
Ga tambaya na zuwa ga ce.
Na'am.
Na'am.
Wala ni kan ce in kamar Allah kan baya jarraba mutumin da yake bin sa ne, kamar in Allah ya jarraba mutum sai aka kamar shi bai kamar yana da laifi a gurin Allah. Ni kan dama mutumin da yake tsoron Allah, Allah baya jarraban sa ne.
Na'am.
Tambaya na biyu kuma ni kan kula da ne kan ya sani.
Me yasa ba za su yi ne? Na ladanai da dawo baya, ladanai me yasa menene?
Ladanai kana jina?
Muna jin ka.
Kamar ɗaura niyan suna haɗawa da shi liman, me yasa ne ba za su yi ɗan yasi a tsakanin su kaɗan su masu ɗaura niyyar su da liman ya yi Allahu Akbar su ma Allahu Akbar irin su suka ɗaura niyya ne.
Na'am. Ba laifi.
A tambayarsa ta farko cewa mutanen kirki Allah baya jarrabar su, mutanen kirki ko Allah yake jarrabawa.
Na'am.
Domin annabawa dukkan su Allah ya jarrabce su.
Mm.
Kuma hasali Alkur'ani cewa wa laqad fatanna allazina min qabl. Hakika mun jarrabi waɗanda suke kafin ku. Kuma am hasibtum am tutraku.
Mm.
Ko tsammani ma kuke za a ƙyale ku. Shi yasa ana jarraba mutanen kirki. Sai dai nau'in jarrabawa kala-kala ce, kowa da inda yake kawo masa jarrabawarsa. Ba wai dole abin da aka jarrabci wancan shine za a jarrabci wannan ba. Amma mutanen kirki ana jarraba su.
Don haka kowa da irin yadda jarrabawar ta ke zuwa. Amma Allah ya ce a hasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Mutane ma tsammani suke yi kawai don sun ce sun yi imani sai mu ƙyale su ba za mu jarrabe su ba. Za mu jarraba, sai da ita jarrabawa kala-kala ne. Wani da matar shi ake jarraba, wani da 'ya'yan shi ake jarraba, wani da talauci ake jarraba, wani da baƙin ciki ake jarraba. Wani za ka ga salihi ne amma 'yan uwansa ne ba sa ƙaunarsa. Haka shi kuma irin jarrabawa da aka masa, danginsa duk sai su taru su ƙi shi. Ai wani haka yake, sahabi da ya zo ya samu annabi ya ce ya Rasulullah, ya ce ɗan uwana ina musu komai amma banda zagi na da cin mutunci na ba abin da suke mu. Ya ce ka ci gaba da yi musu, kai ne sama da su.
Shikenan.
Haka jarrabawa take. Wani kuma ka ga matar shi ne ya zo ya samu manzo Allah ya ce ga ya ce matar shi ce ita ce jarrabawa a kansa. Wani makwabcinsa shine jarrabawa a kansa. Wani kasuwancinsa zai yi sai ya samo kuɗin sai asara ta zo ta shiga, shine jarrabawa sa. Kowa da irin jarraba. Akwai waɗanda su ba kowa ne ma ba wanda ya fitine su, amma sai Allah ya sa musu baƙin ciki a ransu, shi kuma ita ce jarrabawa su. Wani sai a hana shi abu ya nema ya nema kuma a ƙi bashi, yi ta addu'o'i ko ba za a bashi ba saboda shi ma shine jarrabawa sa. So kowa da irin yadda Allah yake jarrabawa sa, amma duk jarrabawar maganinta abu ɗaya ne ko biyu, shine yin haƙuri da mayar ma Allah al'amarin. Yin haƙuri da mayar ma Allah al'amarin. Kawai kai haƙuri ka mayar ma da Allah al'amarin, yawa kai ƙoƙari kuma ka cire shi daga zuciyarka. Shikenan kana abun amma dai gashi nan ka mayar ma Allah al'amarin kuma kana roƙonsa. Wannan shine shi yasa dukkan annabawa ba wanda Allah bai jarraba shi. Shi yasa ma ake cewa gwargwadon imanin kowa haka Allah yake jarraba shi. Haka annabawa sun fi kowa shiga jarrabawa. Fal amsal summa al amsal, sannan masu biyo musu, sannan masu biyo musu, sannan waɗanda suka kama hanyar, kowa da irin jarrabawa da ake masa. Saboda haka a wani lokaci ake cewa idan ka ga ɗan adam yana saba ma Allah kuma duk abin da ya nema yana samu akan sabansa, to wannan istidraji ne, Allah zai kama shi nan gaba kaɗan.
Mm. Mm. Talala kenan.
Talala ake masa. To shi kuma kaga irin wannan daban. Yana za ka ga wani lokacin sai ka ga mutumin banza yana shaye-shayensa, yana zinace-zinacensa, yana munanan ayyuka, amma hankalinsa kwance kuma duk abin da ya taɓa sai ya samu. To wannan istidraji Allah yake masa. Za ga wani kuma ga kirki ga komai, amma wannan ya tsangwame shi a nan, ya nema can bai samu ba, yunwa ta dame shi, waye kaza ya rasa yadda, haka za ka gani. To duka waɗannan jarrabawa ce.
Mm.
Wannan shine.
To Allah saka da alkhairi, muna tambaya.
To maganar da yake ta maganar niyyar ladan, magana ce wacce wani Allah shi yadda yake ɗauka kila ba haka ladan yake ba.
Na'am. Mm.
Yawa, amma dai ladan dole ya sani cewa sallarsa dole da niyya take tafiya.
Mm.
Yawa, amma dole ya kudurta niyya na yin wannan sallah din, saboda innamal a'malu binniyat, ayyuka da niyya suke tafiya. Dan haka abin da ba a so shine kada ya riga liman kabbarar harama.
Mm.
A guri biyu in ka riga liman sallar ka babu ita. In ka riga liman kabbarar harama, idan ka riga liman yin sallama, duka ba ka da sallah.
Mm.
Sannan kuma fuqaha sun ce kabbarar harama da niyya suke tafiya tare. Muqaranatu ne a cikin zuciya, harshenka yana faɗan Allahu akbar kabbarar harama, zuciyarka kuma tana kudurta niyya.
Mm.
Saboda ita niyya a zuciya take.
Mm.
Hakan fuqaha suka ce mahalluha fil qalbi.
Mm.
A wani definition din ma cewa suka yi wato qasdun ne fil qalbi, nufi ne a zuciya.
Mm.
Daga kayi nufin abun shikenan to niyya ta kullu.
Na'am.
Wannan shine.
To Allah saka da alkhairi. Muna tambaya guda ɗaya a ƙasa wanda take cewa malam tambaya da ita ce yayi noman shinkafa gona guda biyu wurare daban-daban, amma duka dai ruwan damina ya same su. Gona ɗaya ya samu buhu 9.5, ɗaya gonar kuwa ya samu buhu 13. To zai iya haɗawa na duka gonaki biyun ya fitar da zakka, ya haɗa su kenan tunda duka shinkafan, sannan zai iya ba wa yaronsa Da yake masa hidima na gonakin, ba ɗan uwansa ba ne, amma dai shi ke ciyar da shi.
A dama wannan shine abin da ya kamata ma ya Ita zakka ba wani maganar yaron ka kowa ne, kawai sifa ce Allah ya ambata. Yawa, in dai bai zama wajibi ka ciyar da mutum ba, waɗanda ‘'ya'yanka ƙanana da ba su balaga ba, ba za a ba su zakka ba. Iyaye wajibi ne a ciyar da su, su ma ba za a ba su ba, don ba miskinai ba ne a wajen. Matarka ta aure ba za a ba ta ba, saboda wajibi ne a ciyar da su. Idan ka cire waɗannan mutum uku, duk kowaye ma za su iya ba ma zakka.
Masha Allah.
Yawa, wani ƙannenka, wani wane ne wanda duk kowa ya kama gabansa, baligai ne, ba su da shi, duk za ka iya ba su. Wani yaron ka, wani waye, duka wannan ba sai an tambaye mu ba.
Na'am.
Sannan kuma maganar masara a yi shinkafa da shinkafa, jinsin su ɗaya ne.
Haɗa kawai.
Yawa, saboda haka duk abin da ka samu a can gonar, ai idan ka zo shago ba za ka ce to shagon kuɗin bombita daban ne, kuɗin Ovaltine daban ba ne. Duka arzikinka ne. Saboda haka sai dai ka cire musu zakkar kuɗin kawai.
Na'am.
Haka ita ma masarar, ai haka ita ma shinkafa. Yawa, ka samu a can, ka samu a can, haɗa ka raba 10 ka cire guda ɗaya, shi kenan abin da ake.
Na'am.
Ba wani abu a ciki.
To Allah saka da alkhairi ya kama kallau da wannan tambaya, kuma da mu dakata a cikin shirin a baki ɗayansa saboda hukuncin lokaci. Muna godiya ƙwarai da gaske da lokacin ka wannan lokaci, muna godiya.
Jama'a da laniwa, na gode.
A madadin kowa da kowa, sunana Abubakar Yahaya da na shirya kuma wato nake cewa assalamu alaikum warahmatullah.